الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، ما يقول الله تبارك وتعالى da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, yau 1 ga watan Jumada Ula, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 11 na miladiya 2023. Muna wannan gari mai sirri mai albarka, wannan gari na Doka cikin gari, wacce take yankin karamar hukumar Ungogo a jihar Kano ta Najeriya, wanda a wannan zama a wannan zawiya ta Sheikh Malam Ibrahim, wanda ake masa lakabi da Yaron Malam. Alhamdulillah, muna cikin ni'imar Allah, ana wannan maulidi, duk da a wata ne wanda ba kasafai ake samun ruwan sama a cikinsa ba, wata 11 na miladiya ba a cika samun ruwa a cikinsa ba mu nan a arewacin Najeriya. Ko da yake akan ɗan samu wasu shekaru bayan shekaru. Alhamdulillah, yanzu ni'imar Allah tana ta zuwa, kuma mun gode wa Allah. Dan wata rana sai labari. Abin da aka saba, za mu karanci littafin isa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine littafin Faidul Ahmad, wanda talifi ne na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda yanayi na wannan ruwa da ake ciki, littafi ba zai rufu a hannu ba saboda zai iya jiƙewa, sai dai mai ɗan tattaɓa wasu abubuwa daga ciki. A sau da yawa mukan yi takadimi ba da ta'khir ko takadimi qabla ta'khir. Idan la ba sa lokaci kawai, ka ba sa lokaci ne ya kawai. Annabi alaihi salatu wassalam shine alƙibla wadda Allah ita yake kallo. Shi yasa shi karatun maulidi kullum, kamar da muke faɗa, abubuwa guda biyu ne ba na uku. A karanta wa al'umman manzan Allah tarihin Annabi Muhammadu dan ƙauna da aiki. Shi aikin shine koyi da manzan Allah. Ƙauna, saboda ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce lubufi, wato gwaiduwar gwaiduwa a cikin imani. To wannan tattaunawa da ake a cikin sira ta Sayyidina Rasulullahi, so ake azaburar da kai ka ƙaunaci manzan Allah, saboda jama'ata wajudan haibatan wajalala wa absartu min za bahjatan wa jamala. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine matattara gaba ɗaya. Duk wani abin da kake nema mai kyau, to ya tattara a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shau ya kirawo shi mujammau, wato birnin tarayya gaba ɗaya. Matattarar duka shine manzon Allah. Yana cewa zaman turika bai shauƙi alhul mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a kharajtu bihi min kulli dhiqin wa shiddatin dakhaltu bihi hisnan hasina mumanna'a. Yana zaman turika bai shauƙi, na riƙe likafa, na riƙe ragama ta ƙauna. Ina za ka je ne haka? Sai ce alhul mujamma'a, ina fuskantar mujamma'a, matattara gaba ɗaya. Kamar ka tambayi Shehul Islami a lisanin hal, me Allah ya tattara? Sai ce bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a.
Da manzan Allah Allah ya tattara dukkanin mafakhir, alfaharai gaba ɗaya duka suna cikin manzan Allah. To saboda haka za ka ga komai na manzan Allah zaɓaɓɓe ne. In ka ɗauko sira ta magabatansa a ciki da kayi sama sai ka ji irin su Mudar, wato fari kalkal kenan. A cikin silsilarsa kayi sama sai ka ji irin su Mudrika. Dan ka san kakannin manzan Allah gwaraza ne, jarumai ne, bai fito ta riko wanda yake za a ce akwai ragwanta a cikin wannan riko ba. Shi Mudrika an kira sunansa Mudrika ne saboda riska, daga idraki ne, riska. An ce Mudrika kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana kiwon raƙuma. Da yake kiwon raƙuma sai 'yan farauta suka biyo zomo a guje. Da suka biyo zomo a guje sai ya firgita wa Mudrika raƙumansa. Sai raƙuma suka baje gaba ɗaya, sai ran maza ya baki, sai ya bi zoman da ƙafa ya kamo zoman kuma ya zai tattaro raƙumansa da kansa. Shi sa ake kiransa Mudrika. Za ka ji irin saharu a ciki da sauran ire-iren wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaba masa komai. Fa diktira min kullil awalim asluhu kama tira wa tiran li zaka fi'alu. An zaba manzon Allah komai, hatta mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyansa, Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya title din mu ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khayra ummati, kun kasance fiyayyar al'umma, ukhrijat lin-nas, wacce aka fitar da ita a cikin duniya. Duk duniya babu wata al'umma ta wani manzo ta wani annabi wanda take da daraja irin ku. Saboda haka mun gode wa Allah. Wannan dalili ne yake sawa muke zaunawa muke karanta tarihi na sayyidina Rasulullahi tun daga maganar kisa rayuwar sa a wannan littafi na Faidul Ahmadi. A cikin littafin Faidul Ahmadi, Maulana Shehul Islam ya fara da basmala, ya yi bismillahir rahmanir rahim, wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Daga nan Shehul Islam ya kawo salati ga manzon Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, wanda wannan salati kadai in ka ɗauke shi shine kololo ibada. Da salatin annabi ake samun komai, kuma a cikin ibada da ɗan adam yake yi ya samu lada, babu wata ibada da ɗan adam yake yi wanda Allah ne ya ce yake yin ta sai salatin annabi. Amma duk wata ibada da nau'in ta da duk wata bajinta ta wata ibada, babu wata ibada wanda Allah ya ce yana yi sai salatin manzon Allah. Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzab ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana salati. Malamai sun gaya mana ba a cewa Allah da mala'iku suna salati saboda kar a yi istirakin Allah da wani abu. Sai ce inna Allaha yusalli, Allah yana yin salati, wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, mala'ikun Allah suna salati ga manzon Allah. To daga nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallimu, kuma ku miƙa wuya ku yi sallama ga manzon Allah. At-taslimi yana daga assalamu alayka ya rasulullah. At-taslimu yana daga miƙa wa manzon Allah dukkan ka, ba wai iya da baki ba. At-taslimu yana ɗaukar wannan. Idan aka ce sallim, ka sallama, to wato aka ce assalamu alayka ya rasulullah, ka yi gaisuwa ga manzon Allah. Amma kulliyar ake so idan annabi ya yi aiki ka yarda ba ka da zabi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mu'mini namiji ba ko wata mu'mina mace idan Allah da manzon Allah suka zartar da lamari a ce suna da wani zabi a zuciyarsu. Saboda haka taslimin nan bayan maganar assalamu alaikum ya rasulullah, sai mun ji duk gaba bayan rayuwar mu duk abin da muka ji manzon Allah ya yi.
To me yadda wannan abin ya kwanta a zuciyarmu, wannan abin ko ya yi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, in dai annabi ne ya yi, to ka yadda cewa wannan abin gyara ne a gare ka. Shi sa Allah ya ce: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya dakatar da duniya, ya ce duniya gaba ɗaya ta shiru, bara a gaya mata. Allah ya ce wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, duk masu da'awar imani, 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 wallahi ba za su yi imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun ne da kai ya Rasulullah, kai ne alƙalin alƙalai cikin abin da yake wakana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan idan kai hukunci ba za a samu wanda zai samu kaikayi ba, ko da na sani ko da haka aka yi, a'a, ba za a samu kaikayi ba. Fi ma shajar bainahum wa yusallimu taslima, sai sun miƙa ma wuya sallamawa. Shehu Ibrahim a wannan aya, daman diwani Shehu gaba ɗayansa duk baiti Alƙur'ani ne yake ma magana, duk baiti hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma magana, sai dai idan bincike ya karanta. Amma duk wani baiti da Shehu yayi a cikin diwaninsa ko sauran littattafansa zai komar da kai zuwa ayar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah, ta inda ka gane ta inda baka gane ba. Sai ke cewa fama ma qadal hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu lam uridu wa lam ahwa. A duk lokacin da Muhammad al-Hadi yayi hukunci, fa inni musallimun, kaga ya koma fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dinna wa ma qadal hadi fa inni musallimun wa qadin siwahu, wani alƙalin da ba manzon Allah ba, lam uridu, ba na nufin sa kwata kwata, ban taba nufin sa ba, walan ahwa, ko ba zan so shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin sallamawa ta. Shehul Islam ya kawo wannan salati na manzon Allah a littafin, sai yake cewa shi dan Alhaji Abdullahi ne wanda baya gushewa a cikin ɗimauta a cikin jamalar Allah. Kullum Shehu Ibrahim a littafinsa baya cewa shine ustazu ko shine muallimu ko shine shehu, sai dai ka ji na fa'ahil li Ibrahima in dama hakaza, fa'ahil li Ibrahima in lam tudarik ala annahu min husni zannin li rabbi, ahil li Ibrahima. To zaka je yana faɗar cewa zallar sunansa, amma wannan babi ne na tawazu. Yace baya gushewa yana ɗimauta a cikin jamala ta ubangijinsa Allah kenan. Yace wannan littafi shi ake kira kwaranye na Ahmadu. Asalin sunan Ahmadu sunan manzon Allah ne wanda ake kiransa Bushara Isa, saboda Annabi Isa ya kira bani Isra'ila ya ce shi ma'aiki ne zuwa gare su. A ƙarshe ya ce ina mai ba ku bishara da wani gagarumin manzo ja gaba gaba ɗaya, shi ne sunansa Ahmad. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To ya ce wannan kwaranye ne na Ahmad daga manzon Allah ne. To idan ya kwaranyo, sai ya kwaranyo kan Ahmadu din jikansa Ahmad Shehu Ahmad Tijani mai dariƙa kenan. Shehu Ibrahim ya ce wannan kwaranye ne wanda yake magana a cikin wato kisar haihuwar manzon Allah. Ya gode wa Allah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda yake tattaro dukkanin sunaye da sufofi. Shi fa hasken manzon Allah shine wanda Allah ya samar da shi daga ainihi na kai tsaye domin ya samar da halitta. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne, to Allah ya samar da wannan haske, ya kagi wannan haske na manzon Allah, domin asalin haske Allahu, kamar yadda suratul Nur ce magana cewa Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. Kaga maganar Allah shine haske, faɗin bayanai haskensa. Allah yana shiryatar da wanda ya so zuwa haskensa. To wane ne hasken Allah ɗin nan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Muhammadu nurul lahi. Qad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Manzon Allah kenan. Saboda haka Allah ta cikin hasken manzon Allah ya halicci komai. Shi sa malamin shawar salama ya ga ma wani lokaci yana cewa fa awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin wa hanna li aslabil ladina qad salafu. Farkon haske, wato halittar Allah, hasken manzon Allah. Wannan haske ya dinga sassauka a cikin tsatson waɗanda suka sallama wa Allah. Shi manzon Allah shine hasken Allah. Tatawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi qarman muqaddasa wa jaa bi amri llahi yad'u mubashiran nadhiran shakuran zakiran wa muqaddisa. Wato tatawwara, manzon Allah yayi tatawwuri a cikin wato bani Adam tun daga Adam har zuwa shi, kamar yadda za mu zo a cikin wannan littafi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya zagi haskensa daga haskensa a cikin tsantsar falalarsa dan ya halicci halittu. Ya kawo salatul fati: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wa ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A cikin Faidul Ahmadi akwai hadisi wanda aka bai shi daga Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah, ya halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci komai. Ta ciki ya halicci sammai kasai, wato tun kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 200,000. Sannan a cikin littafin Faidul Ahmadi, idan ba mu manta ba, wani mashahul Islam ya kawo wasu baitoci na kasidar Abbas dan Abdul Muttalib. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙi, Abbas dan Abdul Muttalib babban manzon Allah ne, ya ce ya Rasulullah, ina so in yabe ka. Sai manzon Allah ya ce da Abbas, ka yabe ni, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ma'ana Allah ya sa haƙoranka su karko. Malamai sun ce masu yaban manzon Allah haƙoransu baya zubewa. Idan kana kokonto, dubi bai dubi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, ya kai da tijantakar da za a ce ya zama wawulo, amma haƙoran Shehu radiyallahu ta'ala anhu suna nan saboda albarkacin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Abbasu, domin caye ina so in yabe ka. Kalmar da manzon Allah ya gaya wa Abbasu dan Abdul Muttalib caye la yufdilullahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka. Sai ya ci gaba da yi manzo Allah waɗannan baitoci guda bakwai: min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yuqtafu al-waraqu thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mubghatun wala alaqu wa taharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu waradta nar al-khalil muqtataman tajulu fiha wa lasta tahtariqu tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun ba da tabaqu hatta tawa baituka al-muhaymin min khindif al-yata tanudaqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashad nahtariqu. Wannan kasida wacce take muqarrara ce a ka'idar istilahi na sunnar manzon Allah. Ita sunna tana da istilahi kala uku. Idan aka ce istilahi ta sunnar annabi, wato ayyukan da manzon Allah ya yi, sunnar manzon Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah
la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 Allah la ilaha illallah, Allah la إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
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 La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
illa Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha
Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha La ilaha La ilaha.
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah, la ilaha illallah. An ya ɗauke wuta sai a daina. Taka da dama, taka da hagu. Eh, na ƙara sa. Har aurensa. Eh, sai gari ya waye, in gari bai waye ba alhaki muka ɗauka. Makarin ku sai gari ya waye, in gari bai waye ba, ba ƙarasa. Eh. To, Abbas ɗan Abdul Muttalib yana min qabli hatu fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habbat al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu wa taharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasrun wa ahlahu al-gharaq wa nar al-khalil muqtataman tajulu fiha falasta ta'tariqu tunqalu min salabin ila rahimin idza madha alamun bada tabaku hatta tawabaitu kal muhaymin min khindif aliya ta tanadu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dhaqat بنورك الأفق فضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نعترف. Muna magana akan ta'arifin ko istilahin sunna, daidai nan aka samu ɗaukewar wuta. Wato sunna aikin manzan Allah ita ake kira sunna, ko kuma faɗin manzan Allah umarninsa kenan shi ake kira sunna, ko abin da aka yi a gaban manzan Allah ya yi su takarirat. To wannan kasida tana daga cikin takarirat Rasulullah, wanda Abbas ya bi manzan Allah ya ce min qabliha ya Rasulullah, min qabliha din malamai sun ce tana da tanazu'i, min qabliha al-khalqu aw al-wilada aw an-nubuwa. Min qabliha tun da lamiri ne na muannas, min qabliha tun kafin halitta ya Rasulullah ibta, ko min qabliha min qabli wiladatika ya Rasulullah ibta, ko min qabliha min qabli nubuwatika ya Rasulullah ibta. Kai tsarki fi zilalitin a cikin inuwoyi, a cikin inuwoyin aljanna. Wannan yayi ishara zuwa rayuwar Annabi Adamu da Nana Hawwa. Fi zilali wa fi mustawda'in, haka a cikin tsatso wanda aka ajiye ka, haisu yukhsaful waraqu, lokacin da ake dan fara ganye a cikin aljanna. Sun mahabbatal bilada, sannan ka zo ka sauka a duniya ya Rasulullah, shine tsawar fila da wari din. Can Imam al-Busiri na cewa lam tazal fi dhama'ir al-kauni tuktaru laka al-ummahat wal aba'u ma madat fatratu min ar-rusuli illa bashara qauma bika al-anbiya. Saboda haka mustawda'in haisu yukhsaful waraqu thumma habbatal bilada la bashara anta wala mudghatun wala alaq. A lokacin kai ya Rasulullahi ba tsoka bane, ba jini ba, kuma ba wato matsatsaku ba, wato ka zama tsarkakakke. Ci gaba da kawo bin manzan biyowar manzan Allah ta tsatsan Annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufa ya halakar da duniya, ya biyo ta tsatsan Annabi Ibrahim a lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim ruwa. Sannan shi Abbas ya ci gaba da cewa wato a lokacin da aka haife ka duniya ta yi haske da hasken ka ya Rasulullah, ta cikin wannan haske, ta cikin wannan tafarki muke kutsawa ya Rasulullah. To Shehul Islam ya nemi albarka a littafinsa da waɗannan baitoci. Sannan ya kawo baitoci guda biyu na Ibn al-Khatib al-Andalusi, yana cewa ya Mustafa min qabli nashati adamin wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu ayarumu makhluqan sana'aka ba'da ma ahana ala akhlaqika al-khallaq. Yana cewa ya zaɓaɓɓen halittu tun kafin halittar Annabi Adam, a lokacin kaunu ma ba a buɗe ta ba. Wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu ayru makhluqun, yanzu wani abin halitta yana so ya kure ya banka ya Rasulullahi, ba da ma azana ala akhlaqikal khallaqu, bayan al khallaqu Allah kenan, azana ya yabo ala akhlaqika akan ɗabi'unka. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya manzan Allah, shi ya tarbiyyantar da manzan Allah, shi ya bashi ɗabi'u kuma ya bi ɗabi'un, yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka Maulana Bashir Islam ya ce shi ma sai wasu baitoci abadan tabu bin madikal afwahu ya khaira manyan tabiyar awwahu. Dogayen baitoci ne, wato har abada bakuna suna tashin kanshi da yabanka ya Rasulullah, ya wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mukaɗaba da Sayyidina Umar a cikin hadisin da yake cikin wannan littafi na Alfaid al-Ahmadi. Sayyidina Umar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye cewa ya Umaru, shin ka san ne ko waye? Amsa dai Annabi da ya ce an san ko waye, abinda Sayyidina Umar zai faɗa ya ce ba mu san kai ko waye ba ya Rasulullahi, domin Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi.
Yadhiqu jami'ul kauni an haml kauni. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi sai Allah. Kuma sai na Umar ɗan nan da manzo Allah yake tambaya, ai haka abin ya afku da manzo Allah ya kawo magana Uwaisul Qarani, wanda manzo Allah yana cewa ya jiyo dururin numfashin Rahmanu a wajen Yemen, saboda nuna ma Allah yana da asararai da yawa. Manzo Allah ya faɗi labarin zuwan Uwaisul Qarani, ya faɗi siffarsa, ya yi kuturta ya warke, yana tare da wata mahaifiyarsa shi Uwaisul Qarani da yake mata biyayya. Abinda manzon Allah ya bada wannan wato amsa ga sahabbai, idan sun ci gaba da sun garu da Uwaisul Qarani to ya roƙa musu gafara. Kaji fa tabi'i ne fa, khairu tabi'i ne, amma manzo Allah ya ce wannan tabi'i ya nema wa sahabbai gafara. Bayan sahabban nan fa su ne fa Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara, laqad radiyallahu idh yubayyi'unaka tahta shajara, ko innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Amma duk da haka annabi yana ajiye mana wani ilimi na bayin Allah da suke koyi a ajiye. Sai na Abubakar har ya bar duniya bai gamu da Uwaisul Qarani ba, amma a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana ta cikiya, ina mutanen Yemen, ina mutanen Qarnu Manazil, sai da ƙarshe aka gano Uwaisul Qarani. A taƙaice dai sun gamu da Sayyidina Umar. Abinda Uwaisul Qarani yake gaya wa Sayyidina Umar, antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, ai ku wallahi ba ku san Annabi Muhammad, da inuwa kuka zauna wallahi. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla kenan. Antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, wallahi ku ba ku san manzon Allah sai inuwa. Shine Shehu Ibrahim ya faɗa a nan a wannan hadisi da wancan aya, alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, maganganu ne na arfai a ciki, amma shi yana cewa mari amin khairil anami Muhammadin siwa zilli, wallahi sam sam ba a ga manzon Allah ba sai inuwar manzon Allah. To Shehul Islam ya kawo wannan magana a cikin Ruhul Adab ba Alfaid Muhammad Alfaid Ahmad. Saboda haka yana cewa ni ne wanda Allah ya halicci sammai daga haske na, kasai daga haske na, kursiyu daga haske na, al'arshi daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, lauhin mahfuz daga haske na, hasken maganai na mu'mine daga haske na, hasken ma'arifa daga haske na. Kuma duk da manzo Allah ya gama sai ya ce na faɗi wannan wallahi ba dan alfahari ba, ina faɗa ne dan at-tahaddus bi ni'matillahi shukur, ina faɗa ne don godiya ga Allah, amma bana alfahari. Babban alfaharin manzon Allah ka kira shi Muhammadu Abdullahi, saboda shi ne kololuwa sunansa Abdullah. Yana wa ma waladar rahmanu fa huwa ubayy fa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi wa ma waladar Rahman. Shi manzon Allah bawan Allah ne. Haka Allah yake kirari ga manzon Allah. Zaka ji na wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdihi. Shi sa shi Ibrahim yace huwal abdu haqqan. Idan kana neman bawan Allah, cikakken bawan Allah manzon Allah ne. Wal anamu abidu, duk kowa yana zama bawan manzon Allah, kowa ba manzon Allah ne. Kai ka zama ba shi za ka je Ibrahim yana cewa Ubaidu, ni Ubaidu ne, yana kawo ta sikiri na larabci. Saboda haka manzon Allah yana cewa ba dan alfahari ba na faɗa. To ya kawo kalmomi irin waɗannan a wannan siyaki. Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya halicci annabi Adamu, sai ya halicci annabi Adamu ya girmama shi, domin ya halicce shi da kudurarsa, sannan ya sanya hasken manzan Allah, wato wannan kashi-kashi taqsimul anwarin nabi sallallahu alaihi wasallam, rarraba hasaken nan na manzan Allah da aka yi da hurhudu da hurhudu. Ita ko huɗu ɗin nan wani asarari ne na Allah, ita huɗu. Saboda haka huɗu ɗin nan wani alƙalami ne na Allah da duk tajalli ya tabbata cikin huɗu. Wala Allah masu bibiyan mu za su ga mun yi magana a cikin ɗaiɗaiku, a cikin ɗaiɗaiwa ta sirrin Allah, ko biyuwa ta sirrin Allah, ko ukuwa ta sirrin Allah. To yau magana huduwa ake, magana huduwa, huɗu ɗin nan wato wanda Annabi Ibrahim, wanda Shehu Ibrahim yake kirari ga Annabi Ibrahim cewa ko huɗu tauhidi. Wato lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji, ka nuna min ya kake raya matacce, arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yake ce ya Allah, ka nuna min yanda kake raya matacce. Sai annabi Allah yake cewa da Annabi Ibrahim, shin baka yi imani ba ne? Yace a'a, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, na yi haka ne saboda zuciya ta ta nutsu. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka.
Haka dai malaman tafsiri cewa Annabi Ibrahim ya kamo zakara da shaho da mikiya da ɗawisu, Allah ya ce yayyanke kawunan waɗannan tsuntsayen guda huɗu, sannan ya zuba waɗannan naman da gashin tsuntsayen ya dake su a turmi, ya dake su lukui-lukui, ba maganar a bambance gashin shaho ko na zakara ko na mikiya, ya dake. Sannan ya ce ka zuzzuba waɗannan namukan akan duwatsu guda huɗu, ala jabalin min kulli sun badu hunna, sannan ka riƙe kawunan a hannunka ka kirawo shaho, sai shaho ya zo ya hannu da kansa. Ina mikiya ta wuta da kansa ku zarba a tanmina da saboda magana ake ta Annabi Ibrahim. Balamma janna ilai lailu aka kama qala ala rabbi, za a yi matakan da za a je ce ai wannan Allah ne, wannan da ƙarshe ne ce duk ba allolin ba ne, Allah ne. Allah shine Allah kawai. Wannan magana ce ta hurudu, in ka zo hahutu, lahutu, jabarutu, malakutun nan shi za a yi ma magana. Kuma ko bature da ya zo tsarin mulki ya same mu da tsari, in ba da hudun ba mulki karyewa zai. Shi sa ya same mu akwai sarki, akwai hakimi, akwai dagaci, akwai mai unguwa. In ba da wannan sirrin ba mulki ba zai tabbata ba. Ku zarba a tan mina tsaye. Shi sa da bature ya sami haka, shi da yake mai wayan tsiya ne, ya san alar Allah ta fakaice, sai ya ce to shugaban kasa za a fara sawa. Daga shugaban kasa kaga sai gwamna, daga gwamna sai ciyaman, daga ciyaman sai dan autan su kansula. An gane ko? To haka al'amarin yake, da ka zo awwalu, akhiru, zahiru, batinu, shikenan za ka cewa halara ta farko kansa kai ko babur ma kana tafiya za ka akwai giya ta farko ta fi ƙarfi. Wannan hadiyar gama ta fi ƙarfi, in ka je hawa da ita za ka hau ka je ta ce farko ai. Saboda haka an ka fara tafiya sai ka chilla mata giya ta biyu, hadaratin sina kenan. Qalilan ya murrabi ila hadaratin sina uqaddidu ba ta tilfadil umma zaki hadarin sina kenan, hadaratin sina. Daga nan sai ka tafi halara ta uku, to gudu ya fara gudu. Amma idan ka je giya ta huɗu, bala'in gudu ne da ita. Eh, yanzu nan wa haɗu liman kada habbani kullama habai ila al-hadratil ulya walau kuntu ramisa wa sana ilahi nafsi dara la qura amiru ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Eh, zaka je haka yake ya bani wa zani ko wato yana cewa bi kansi ya ce kuntu qabla ta'arif. Eh, haka zaka yi wa ma qadu fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkatin illa li shammi shafai wal la wa ayni yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwa'i wa ahlu zamani kulluhum faza raqiya suwa maqala na haji asira wa wa'i. To wannan giya ta hudun ce take fuskan mutane a guje. Saboda haka an tafiya ce tafiya ga an fara wujiga wujiga, sai ka ce a dawo baya, a dawo ta a cire, a dawo. Ba wai cire ka dole sai an dawo giyar farko sai a daga da mai ƙarfin. Saboda haka dai da hurhudu da hurhudu ake ta wannan, kaje ka duba Faidal Ahmadi, da wannan hurhudun aka dinga rarraba. Eh, ko ba da hurhudu ba ne ne? Yau ai da hurhudu ne ai ko. Yau gabas, yamma, kudu, arewa, ko ba haka ba? Hudu kenan aka muku wallahu. Shi yasa kaga watannin alfarma ai guda huɗu ne. Kaga akwai Zulqa'da, akwai Zulhijja, akwai Almuharram. Guda uku a jere sai kowa ya san su. Wala yasa alta man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. Amma kaga shi Rajab sai aka falle shi can gefe na huɗu. A Rajab din ake Rajab. Yawwa, ka buga shi za a ga lissafin da zai fito. To Allah ya halin da yan uwa, saboda lokaci ba na son wuce 11 ɗin da 11 na fara da ko nawa ne ne? Eh, awa ɗaya zan yi insha Allah. Saura minti nawa? Saura minti 23. Saboda haka Allah ya halicci Annabi Adam, ya ajiye masa hasken manzon Allah, kuma ya ce mala'iku su sujada. Kawai Alqur'ani ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. قالوا أتجعل فيها ويفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wannan kadiya ce wanda suratul Baqara ta kawo, amma dai hakikanin wannan haske hasken manzon Allah. Malaiku kai mala'iku suka tsaya bayan Annabi Adamu, suka tsaya sahu sahu suna kallon hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Adamu yake tambayar Ubangiji cikin girmamawa, hikima: ya Ubangiji, wace hikima ce su sa mala'iku suka tsaya a bayana? Sai ya ce sun tsaya ne suna kallon hasken Annabi Muhammad wanda zai fita daga tsatson. To Annabi Adamu sai alƙiroƙi alfarma shi ma a kawo masa wannan haske gabansa inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi. Saboda haka aka ciro wannan haske zuwa goshin manzan Allah, goshin Annabi Adamu, yana kalkalawa kamar rana, kamar wata, kamar yadda littafin ya tabbata.
Daga nan sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ina so ni ma a sa min hasken ta inda zan dinga ganin hasken. Sai aka ciro hasken aka sanya shi a ɗan yatsa sababa al-musabbiha. An kira shi sababa ne saboda shi ke sabbaba duk wata rigima. Duk rigima da ɗan adam zai, ƙarfin sa yana kan wannan ɗan yatsa. A wannan ɗan yatsa, domin ko da barazana mutum zai yi ba ta masa rai, iyakaci nuna yake kai na gaya ma ni ba abu wasa ba ne, ka kiyaye ni na gaya maka da wannan zai. Amma yanzu da ran mutum zai baci ce kai ka kiyaye ni, abu da wasa kake yi, nan bai ɓaci ba. Saboda haka nan aka kawo wannan haske na sayyidina Rasulullahi. Daga nan Annabi Adam ya roƙi alfarmar, ya Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken kuwa? Sai Allah ya ce akwai ragowar hasaken al-khulafa wal arba'a. Ta nan zaka gane mu almajiran Shehu Ibrahim ba 'yan Shi'a ba ne, ko kuma ba Wahabiya ba ne. Mu muna nan muna son manzan Allah da sabansa gaba ɗaya da Allah ya gidansa da matansa. Kuma ne illa Ahmadu wa sahabu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqarid Abubakar al-Ali Imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq al-Din kanar ko Usman al-Nuraini. Haka ne zaka ji yana gaya mana gaba ɗaya ranka ta kaf sabon annabi duk muna so. Saboda haka Annabi Adam ya roƙi alfarmar a sa masa ragowar waɗannan hasake a cikin yan yatsunsa. Aka sa hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsa na tsakiya, hasken sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan ƙuru, hasken sayyidina Usman a ɗan ƙuru, hasken sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To haka dai Allah ya dinga kare wannan haske na sayyidina Rasulullah. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce, Abdullahi dan Abbas, Abbas dan Abdul Muttalib, wato Abdullahi dan Abbas ɗaya daga cikin abadila na manzon Allah, ya ce na ƙirga silsilar manzon Allah wanda manzon Allah ya biyo ta tsatsansu, sai da na ƙirga mutum 500, babu wani ɗaya daga cikinsu wanda fasikanci ya haɗu tare da shi. Allah ya tsare manzan Allah, ya tsarkake shi. Shine allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Saboda haka Allah ya tsarkake wannan haske na manzan Allah tun daga Annabi Adam zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Salihu ai zuwa Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim har ya zuwa Annabi Isma'ila, kai har ya zuwa Abdullah walidin manzan Allah. Shau yana wa Fihiran wa Abdullahi thumma Aqilatan atat qaumaha bir ruhi aina tashakkus. Yana cewa ina yabo ga Fihiru, wato Bani Fihir Larabawa ne, Balarabe ne daga cikin kakannin manzan Allah. Wa Abdullah, ina yabo ga Abdullahi, summa Aqila, sannan na yabo ga Sayyida Amina. A tattauma bir ruhi, ta zo da duniya ta ruhullah. In ka kira ruhullahi hakika shi ne manzan Allah. Sayyidina ruhullahi, sayyidina ruhul isri shine sayyidina Rasulullah. Wallahi ya tsarkake hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga Sayyidi Abdullah. Kaga kenan hasken ya biyo har zuwa ga Abdul Muttalib wanda ya kira shi Musulmi, sai haske ya koma kan Abdullahi walidin manzon Allah. Shehul Islam a cikin littafin Faidul Ahmad nan ya kawo cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki, yana kwance a farfajiyar harami, sai ga wasu sarkoki guda huɗu suna fita gare shi. Ɗaya sarka a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tinkare da sama. Ɗaya kuma ta zama bishiya mai ganye lif-lif, amma ganyen mai haske. Amma abin da aka nuna wa mahaifin manzala cikin farkin, ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye sai je ke gaya masu fassarar mafarki, suka ce gaskiyar mafarkin nan naka, kai ne za ka haifi annabin da za a yi imani da shi. To haka al'amarin yake, da Allah ya so fito da wannan haske daga cikin Sayyidi Abdullahi, sai Allah ya motsa zuciyar Sayyidi Abdullahi akan yi aure. Bayan kyawawan mataye, son kowa kin wanda ya rasa, tsala tsala kyawawa, sun nemi mahaifin manzo Allah ya aure su, sam sam bai aure su ba saboda lokacin san auren bai shiga zuciyarsa ba. Ya inganta akwai wata Bayahudiya, Bayahudiya ce, ta san siffar manzon Allah ƙwarai da gaske.
Wanda dama Allah ya faɗi Yahudawa ahli kitabi ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su ilimin littafi, wato musamman Yahudawa, sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu. Domin Abdullahi dan Salam sahabi ne na manzon Allah wanda ya musulunta a Madina. Domin a lokacin da manzon Allah ya koma Madina, Abdullahi dan Salam ya zo ya ga manzon Allah, ya kalli manzon Allah ya ce wannan fuskar wannan annabi. Domin yana zuwa ya ji manzon Allah yana cewa ayyuhan nas afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. To Abdullahi dan Salam bayan ya musulunta a hannun manzon Allah yake cewa wallahi tallahi ni a yanda na haddace at-taura na santa, ya zama professor akan at-taura, ya ce wallahi ni na tabbata siffar annabi wallahi ba za ta bace min ba. Na fi sanin ka fiye da ‘'ya'yana, saboda ‘'ya'yana matata za ta yi zuwa ta yi cuwa-cuwa, ta yi almundana, ta kawo min ɗan shigo cikin gida, amma kai na san babu canji, saboda a taura na gama sanin ka, na san ka ya Rasulullahi. Ya ce kai ba ma manzan Allah shi kaɗai ba, hatta sahabban annabi duk mun gan su cikin a taura. Muna ganin Abubakar mun san sahabban manzan Allah ne, muna ganin Sayyidina Umar mun san sahabban manzan Allah ne. Kaga ai daidai da abin da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil. Wannan shine mahallin shahid da mai kawo. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan mata tana da suna, wannan mata, amma ba mu cika faɗin sunanta ba saboda sunan ya haɗe da sunan manya, kada wahami ya ɗau sunan wasu. Domin sunanta asalin Fadima wannan bai wudiya. To shi kuma Allah yana da fawaid da yawa. Na farko kaga kakarsa ta wajen mahaifi sunanta Fadima, kakarsa ta wajen mahaifiya sunanta Fadima, mariƙiyarsa mahaifiyarsa Sayyidina Ali sunanta Fadima binta Asad, ‘yarsa sunanta Fadima. To yana da fawaid. Sannan ko wata mace a zamanin manzon Allah da ta yi sata, babba ce ita ma, irin wannan sunan ne da ita, har aka nemi Usama dan Zaid ya zo ya lallame manzon Allah. Annabi ya rantsa yace wallahi law Fatimatu binti Muhammadin sarakat, ba za ta ba, amma adalci ne na manzon Allah. To saboda haka sunan wacce bai hudiya ke, saboda haka tace da
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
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 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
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 la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa
Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah
la ilaha
La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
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 La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah.
Bari mu karasa, lokaci muke yi wa ba ma daga lokaci. Saboda haka wannan Bayahudiya ta ce mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya afka gare ta, za ta ba shi raƙuma 100. Shi kwa raƙuma 100 wanda ita wannan Bayahudiya ta ce za ta ba mahaifin manzon Allah, wasu raƙuma ne wanda aka fanshi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su akan kabiyar lokacin da Allah ya nuna wa Abdul Muttalib shi zai dawo da kwakwalori rijiyar Zamzam bayan wata kabiya ta afku tsakanin ainihin wato su Larabawa Qurayshawa sun fita daga Makka saboda ainihin wani yaƙi da aka kawo musu farmaki, ya zamana sun cike rijiyar Zamzam sun fita daga wannan gari. To sai asalin wurin rijiyar Zamzam ɗin sai ya zamana ya riga ya ɓata. To kakan manzon Allah Abdulmutallib shi aka nuna wa a mafarki, ya gani ana cewa da shi ka haƙa mana abin da ake kira barra a cikin bacci. Sai yake cewa shi bai san barra ba. A washe gari a cikin dare sai aka sake gaya masa ka haƙa mana mamuna. Sai yake cewa ai shi bai san wato abin da ake kira
Mamuna ba. A dare na uku kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ake gaya masa cewa kai zaka haka mana rijiyar Zamzam. Sai yake cewa to ai shi yanzu bai san inda rijiyar Zamzam take ba. Sai ake gaya masa idan ka tashi da safe, idan hantsi yayi, akwai wasu Larabawa da za su zo su soke taguwarsu a gurin gunkin nan da ake kiransa Asaf. Akwai wasu gumaka guda biyu. Ɗaya gunki ana kiransa Asafu, wanda aka ajiye shi a gurin Safa. Akwai Na'ila, wata gunkiya ce ta mace da aka ajiye ta a gurin Marwa. Asalinsu wasu mashahuran mutane ne a ƙasar Sham, a ƙasar Yemen, suka zo suka yi lalata a ɗakin Ka'aba, Allah ya mai da su duwatsu. To sai ya zama ana wa'azuwa da su a cikin Larabawa, kuma da Larabawa da zamani ya ja nesa sai suka mai da su gumaka. To ana gaya Abdul Muttalib idan ya gaya da safe za a zo a soke wannan raƙuma, za a feɗe ta, idan aka zubar da tumbin a gidan wani tururuwa, gidan tururuwa, to hankaka zai zo ya sauka akan Ka'aba. Idan ya sauka akan Ka'aba zai zo ya tsatsaki daidai tumbin raƙuma. To anan ainihin wato Zamzam take. Haka ya gani kuwa ya zo ya kafa ya tsare da abin da aka gaya masa ya je ɗauko abu hakawa, sai Larabawa suka zo suna cewa ai wannan da me kake hakawa ya kai Abul Haris? Tunda a lokacin shi kakan manzon Allah ɗansa ƙwaya ɗaya ne, ana kiransa Harisu, ɗansa na farko kenan. Su Larabawa suna yin wato alkunya da sunan ɗan mutum na farko namiji. Me ka za ka yi ya Abul Haris? Sai ya ce ai ni rijiyar Zamzam zan haƙo. Sai Larabawa suka ce ai rijiyar Zamzam ta kakanninmu ce tun daga Annabi Isma'ila, saboda haka da mu za a yi. Ya ce a'a, har rigima ta so ta abu suka tafi ƙasar Yemen dan ai musu istikara. Suka shiga daji ba gida gaba ba gida baya, suka rasa ruwan da za su sha. Abdulmutallib ya tashi ya wuta taguwa, yake cewa ni dai tashi zan yi. An zo inda ba gida gaba ba gida baya, yana hawa kan taguwarsa sai ruwa ya bulbulo ta ƙarƙashin inda a kofata taguwarsa, ko a ce kofin taguwarsa ya taka, sai suka sha suke komai, suka ce sun sallama wa Abdulmutallib. To shi ransa ya ɓaci da an ce ɗansa ɗaya Harisu, su kuma suna da 'ya'ya maza, sai ce in Allah ya bashi 'ya'ya zai yanka ɗaya. To kuma sai aka bashi 'ya'ya da yawa, irin su ainihin Hamza, irin su Abbasu, Irin su Abu Lahab da sauransu ne ai zuwa ga Abdullah. Saboda haka sai ake ce masa yanka wannan ɗa, ya tafi zai yanka mahaifin manzon Allah. Rigima dai ta zo ta ga yan uwan mahaifiyar manzon Allah, ita Fadima wacce take yar Madina ce. Ita Fadima wato wadda Abdul Muttalib ya aura. Ashe ita yan Madina ita ce wato Salma mahaifiyar Abdul Muttalib. Saboda haka ne rigima ta zo har sai da aka fara istikarar su je su yi istikara tsakanin raƙuma 100 da sai je Abdullahi. Amma sai ba raƙuma 100, goma goma aka bayar, saboda na kalli lokaci na riga ya tauri. Saboda haka raƙuma goma goma har suka kai 100 aka fanshi mahaifin manzon Allah. To ita wancan bai Yahudiya ta ce da mahaifin manzon Allah, ka zo kai lalata da ni, zan baka raƙuma guda 100. Sai ya ce a'a, ni da aikata haram gara na mutu, halal ba wahala ce ba, zan nemi bayyananta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, ya kike nema na da wannan lamari. Saboda haka wata rana dai ana nan, mahaifin manzo Allah ya gaya mahaifiyarsa Fadima cewa a nema masa ƴa ma abociyar mutunci da karamci a aura masa. Aka nemi sai da Amina aka aura a cikin watan Rajab, kuma aka zo cikin manzon Allah. Hakika sai da Amina ta ga abubuwa da yawa na mamake mamake zuwan annabawa da wato hijabai da Allah ya yi mata. Har dai lokacin da haihuwarta ta kusa, tana cikin gida ita kaɗai, saboda matsalin ba sa nan, ta ga tsuntsu ya zo ya shafi ainihin kirjinta, ta ga wasu mataye sun tsira mata ido, take cewa daga ina? Ɗaya ta ce Asiya, ɗaya ta ce na Maryam. Saboda haka wato sauran kurin ini ne. Daga nan sai da Amina sai ta ga dibaji fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa, ta ga tutoci guda uku, ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba, a ɗaya a kan Ka'aba. Sai na kuda ta kama ta, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe kuna masu girmamawa zuwa ga manzon Allah wanda mutane da aljanu suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-malkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
To kamar yadda yake mashahuri, wannan mawkifi mawkifi ne na amsar addu'a. Allah ya bar mu da ƙaunar manzo Allah da iyalan gidansa da sahabbansa da girmamawa ga dukkanin ahalinsa. Kuma Allah ya bar mu cikin tariƙar Tijaniya, bar mu shi Tijaniya, Allah ya bar mu ƴan faida na gaskiya ba na da'awa ba. Bar sai na Rasulullah. Sannan Allah ya saka musu da alheri da iyayenmu. Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya biya musu dukkanin bukatunsu. Shi Malam Ibrahim da mataimakansa gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya albarkaci wannan zawiya, wannan gari na Doka, Allah ya ƙara masa albarka, da wannan nahiya ta mu gaba ɗaya, da ungo mu gaba ɗaya, da jihar Kano gaba ɗaya. Allah ya ba mu nasarori a cikin duk abin da muka sa a gaba, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanayin lokaci, zan miƙa abin magana da shi Malam Ibrahim.
Alhamdulillah, Allah ya saka da kai, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana shi, Allah ya ƙara lafiya. Sauran uwa na kuma da su son aka zo aka kwariya lafiya da kan kuma da duk zahiri ba da Allah ka biya mana shirin bai, Allah ya kiyaye, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Kai bayan Allah suka hidimomi a cikin wannan lamari ko Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara mana fatahi, ya ƙara mana buɗe shirin bai, Allah ya kiyaye.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وأغلق والخاتم وسبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا الله سبحانه وتعالى خير Allah ya kai gida lafiya, duk wanda ya nuna gari da Allah mai da gidansa lafiya da barkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Walidan mu, walidan walidan mu, Allah ya kansu, Allah ya gafarta mu da wannan mu da wannan da wannan su, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa da hanyar neman sa, Allah ya masa buɗe na alkhairi.
Lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu ƙasar mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah.